'Yar karuwa, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Banafsha ma banza ta yi da Umaima, bata ce mata komai ba. Don ita haushi take ji da Bunait ya manna mata hauka. Ta yi masifanta bai kula ta ba. Ji take kamar ta shaƙe kowa ma ya mutu. Kuma za su haɗu ne, kamun ya yi maganinta, sai ta yi maganinsa. Umaima haƙuri ta kasa yi, ta kira Dr. Arshan a waya. Faɗa mata ya yi, kamar ta san abin da yake shirin yi kenan. Nan suka soye abinsu, ya mata bayanin haɗinsa da su Bunait. Ita ma ta faɗa masa, ai wancan auren Banafsha ɗin fasa shi aka yi, ba a yi ba. A ranar aka shirya kai amarya Lagos. Majida, Mama Hadiza, Umma Talatu, Ummu da kuma amarya su za su kai amaryar Lagos. Mami tana nan gidan mai martaba tukunna. Adda Habiba ma sakamakon rashin lafiyan da ta fara ba za ta samu zuwa ba. Mama Suwaiba kuma daman ba a saka ta a layi. Ga ta dai kamar marar rayuwa, amma har yau bata mutu ba. Lokaci na yi mai martaba ya yi wa Banafsha nasiha sosai, amma ko kuka bata yi ba. A ranta ta riga ta yanke ba za ta wahalar da kanta ba, tunda ba son da take mishi. Dole ya sako ta ta dawo ta auri wani daban. In ma Mami ta ƙi riƙe ta, ko Abba General, to za ta dawo Sokoto abinta. Mami ma ta yi wa Banafsha nasiha sosai mai shiga jiki. Amma Banafsha ko ehem ba ta yi ba da sunan kuka. Har aka kammala komai, suka shige motoci sai airport da zugan ango da na amarya duka. Jirginsu ya ɗaga sai Lagos. Su babban yaya kuma, da yake Mami ta yi magana da Fafi, tuni aka biya musu nasu kuɗin jirgin, suka bi suka koma Mubi. Daman ɗaurin auren kawai suka zo halarta. Kuma Mami ta ji daɗi, ta yi farin ciki sosai da zuwansu. Duk da Abba da Danish da Faruk ba su zo ba. Ana tafiya da amarya jikin Mama Suwaiba ya tsananta. Kamun a yi haka da haka sai jijjiga take yi. Ba jimawa rai ya yi halinsa. Nan aka mata sutura sai gidanta na gaskiya. Da kuma fatan Allah ya mata rahama ya kuma kyauta. Duk da kabarinta da aka tona, sai da aka samu macizai a ciki har guda uku. Sai a na ukun ne ba a ga komai ba, sannan aka saka ta. Ana mata addu'an Allah ya ji ƙanta. Mu kuwa Allah ya sa namu ta zo mu cika da imani. Ko da labarin nan ya riski Adda Habiba, ba ƙaramin kuka ta yi ba, cikin nadama. Hankalinta ya ƙara tashi, ciwonta ya tsananta. Ko iya haka sun san sun girbi abin da suka shuka. Kuma Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Sannan mai sakawa ne ga wanda aka zalunta. Su Mamsi ana can an cakare, an shirya komai sai jiran isowar bataliyan masu kawo amarya. Lokacin da jirginsu ya sauka kuma, mutanen ACM ne suka je ɗaukansu. Da wani irin mahaukacin gudu suke tafiya da su. Umaima duk sun tsure. Mama Hadiza kasa haƙuri ta yi, ta yi magana. Abinta ta ce, yaron nan ka bi duniya a sannu. Duk gudun jirgi ba ta ƙure duniya. Balle kai mai tafiya a mota. Don haka ka nutsu, mutane ka ɗauko ba buhunhuna ba. Mutuwar nan dole ne mun sani, amma ba ƙaunarta muke ba. Don ba daɗi ne da ita ba. Duka motan dariya suka yi, har sai da Fafi ya yi magana wa Abid ya sa direba ɗinsu suka rage gudu. Sannan hankalin Mama Hadiza ya kwanta. Ta ce za su je su kashe su a banza? In su sun gaji da duniya, to su ba su gaji ba. Wa ya taɓa gudun hauka da amarya a mota idan ba rashin hankali ba?
Lokacin da suka isa, nan fa kallo ya koma sama, domin da suka shige compound na gidan General, Mama Hadiza cewa ta yi ƙarya ne, an bar Najeriya da su a mota. Wannan gida ba dai a Najeriya ba. Sa'anta Aisha duk da suna koɗa kyawun gidan, amma ba su fasa dariyan Mama Hadiza ba. Majida ta ce musu, don ma ba su ga asalin gidan Yaya Bunait ba, wannan na General ne, bai kai nasa kyau ba. Mama Hadiza ta riƙe haɓa ta ce, ke Hauwa'u, raba mu da maza, ki haɗa mu da mata 'yan uwanmu. Kada ki ga ba mu taɓa zuwa ba, ki sa mu a buhu. Yo idan gida ya fi wannan kyau, ai ko aljannar duniya aka kira sa, an tauye haƙƙinsa. Ko da aka yi fakin suka fiffito, da bismillah Mama Hadiza ta saka Banafsha sauka a mota. Suna shiga kiɗa na tashi, don Mamsi ta riga da ta yi arranging na komai. Da bismillah tare da addu'a Banafsha ta shiga cikin tanƙamemen haɗaɗɗen falon Momsi. Nan suka yi wa kansu masauki. Momsi don farin ciki kamar ta maida su ciki. Haka ta zo ta runguma Banafsha tana mata maraba. Su Sahaila, su Ramla, su Nabila duk farin ciki kamar ya karsu. Suka runguma Banafsha. Mama Hadiza ta ce, wannan kam ai gida kika zo Fadima. Ba sai mun ba da amanar ki ba. Uwarki ce, gwaggwanki ce, sai ubanki da ƙannenki. Don haka idan wani abu ya faru daban, to na tabbata baƙin halinki ne. Amma yarinya kamar wacce ke aiki da aljanu ko maita, ta lashe wa kowa zuciya, kowa son ki yake yi. Ummu tana jin su tana dariya. Mama Hadiza da bakinta baya shiru da biye wa jikokinta. Umma Talatu ma dariyan take yi, tana jinjina hali mai kyau irin na Mama Hadiza. Ba ruwanta, kamar ita ce asalin kakar Banafsha ɗin. Inda aka sauke su suke. Momsi komai yi take ba ruwanta, ita ce uwar amarya, ita ce uwar ango, kuma gwaggon ango gwaggon amarya. Washe gari Asabar aka yi 'yar walima, amma babu angwaye, domin suna can gidan ACM a Banana Island. Wani washe gari Lahadi kuma aka ɗau su Mama Hadiza aka kai su gidan ACM don su gani, amma banda Banafsha. Don Momsi ta ce a nan za ta zauna tukunna a sashin Bunaij, sai ya zo ya ɗauke ta da kansa sai ya tafi da su. Su Mama Hadiza sun yi santin gidan Bunaij kamar kada su fito a ciki. Umma nan wani imani da tsoron Ubangiji suka ƙara shiganta. Lallai hasada ga mai rabo taki ne. Abin da yake rabonka fa, to rabonka ne, ko da kuwa a bakin kura yake sai ya iso gare ka. Ga shi daman rasuwar Mama Habiba ya riske ta tun ranar Juma'a da suka iso. Nan ta fara istighfari tana mai ƙara neman yafiyan Ubangiji na laifin da suka aikata suka bi son zuciyarsu. Washe gari Monday, General ya cika su da 19 ta arziki. Suka juyo sai Sokoto. Banafsha ba ta yi kuka ba, sai da su Umaima za su tafi. Shi kenan fa daga nan ta kama kuka kamar za ta shiɗe. Momsi ta yi rarrashin har ta gaji. Don haka tuni ta yi kiran ACM ya zo yanzu da gaggawa. Umaima ma ta yi kukan gaske. Haka suka koma Sokoto har da Majida. Don ita kam ta zama 'yar mami. Ta ce za ta zauna a gidan ACM idan ya yi mata. Amma tunda tana da maminta yanzu ta fasa. Ta baro mutan Lagos ta dawo Sokoto wajen maminta. Idan ya yi su koma Kano tare. Washe garin da suka koma, Ummu da Umaima da Anta Aisha da Mama Hadiza suka hawo jirgi su ma sai Adamawa. Bayan ta'aziyyan da suka yi wa mai martaba sarki ya yi juyin duniya, Mama Hadiza ta zauna tukunna su koma da Ramlatu, amma ta ƙi. Don haka ba ƙaramin alkhairi ya musu ba dukansu.
Ya kuma ƙara jinjina musu da godiya. Aka bar Mami da Majida a Sokoto. Adda Habiba tana nan tana fama da ciwo. Wasa gaske, daga kaman ciwon ƙafa aka mata allura. Sai ƙafa ya fara ruɓewa, ya fara cinyewa. An duba aka ga daji ne, kuma ga siga duk tana da shi. Cikin kwanaki kaɗan, kaman an yi bakwai ɗin Mama Suwaiba, har ƙafanta ya sunduma ya yi suntumeme zai fashe. Sai wari yake yana fitar da ruwa har da tsutsotsi. Ganin jikin Adda Habiba ya sa Mami bata tafi ba, har aka yanke ƙafan, kaman ya warke kuma sai ɗayan ƙafan ma ya harbu. Umma Talatu ta tsure ba kaɗan ba. Mami kuwa sai da mai martaba ya mata faɗa sannan suka tattaro suka koma Kano, ita da ɗiyarta Majida. Su Ummu suna komawa, iyayen Dr. Arshan suka turo komai da komai. Aka tsayar da biki wata 3 masu zuwa. Tuni Umaima aka fara shiri, gashi suna kan soyewansu. Har yau kuma bata san bai da mata ba. Ga kuma bikin yaye su ta Hafiz saura sati 3. Amarya da ango kuwa, Banafsha na kan tiƙan kukanta tun tafiyan su Umaima. Da Mamsi ta kira ACM da yake bai san akan me aka masa kiran ba. Cikin gaggawa ya zo, daman shi kaɗai ne a gidan nasa. Abid da Dr. Arshan duk sun riga da sun wuce a ranar suma. Sun ce dinner, ya ce ba wata dinner da zai yi. ACM yana isowa gidan, ya haura wajen Momsi. Ita kuwa ta ce ya je sashinsa, matarsa na can tana kuka, ya lallashe ta. Ba daɗi raba mutum da 'yan uwansa da ya saba da su. Ai ACM Binaij ji yayi kamar ya hiɗiye zuciya ya huta. Daman akan wannan fitsararriyar ne Momsi ta kira shi? Har ya wani zo da wuri? Kwafa yayi a zuciyansa kawai. Daman shi ba wanda yake nunawa akwai drama a tsakaninsa da Banafsha. Ita ɗin ce dai ke nunawa. Don haka amsawa Momsi yayi da babu damuwa, ya juya. Sashinsa da ya san tana ciki ya nufa. Yana tura ƙofar falon ya shiga da sallama, amma ba ta falon. Ɗakin da yake jiyo muryarta ya nufa. Yana buɗe ƙofar ɗakinsa, ya ganta a kan gado ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Wani irin haɗa fuska yayi yana faɗin, "Wannan idiot ɗin a ɗakina?" Ba tare da ya ƙarasa ciki ba ya ce, "Zo ki fice mini a ɗaki. Ni ba sa'anki ba ne. Je ki nemi wani ɗakin don ba haɗa ɗaki zan yi da ke ba. Idiot." Banafsha a masifance ta ɗago ta ce, "Ba za a fita ɗin ba. Ka fitar da ni." Ta ja tsaki, tare da mai da kanta a cikin cinyarta ta ci gaba da shashsheƙan kukanta. ACM murmushin gefen baki ya yi tare da faɗin, "Good, an zo daidai wajen. Gwanda da kika tuna mini don na manta. Ba ke irin naki kalan tarbiyyan ba kenan? Yi wa babba tsaki? To zan ɗaure miki notirin da ya kwance a kanki. Don na tabbata Mami ba haka ta nuna miki ba. Tsiron halin kika yi." Kanta a kan cinyarta ba ta ɗago ba ta ce, "Ka yi abin da za ka yi, ba tsoronka nake ji ba." ACM kulle ƙofar ɗakin ya yi, ya saka masa key, tare da nufanta gadan-gadan yana faɗin, "Hakan ma ya burge ni, zai fi armashi, domin idan ba kya tsoro na," ya faɗa tare da haurawa kan gadon. Banafsha da ta ji kulle ƙofar da ya yi, amma taurin zuciya ya sanya ta ci gaba da mitanta. Ba ta ɗago ba, yana haurawa gadon, hantan cikinta ya kaɗa. Kamun ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsi da sunan gudu, tuni ACM ya ja ƙafafuwanta, ta yi baya ta kwanta flat a kan gadon. Kamun ta ce wani abu kuma, ya bi ta ya danne ta. Gaba ɗaya jikinsa na kanta. Lokacin da jikinsa ya haɗe da jikinta, wani irin azababben shock suka ji dukansu biyu. Banafsha tsoro ne ya cika ta, don ta san wannan samsam bai da mutunci, bai da kirki, ɗan iska ne.
Ga wani iri da take ji, ga kuma nauyinsa duka da ya sake mata. ACM tunda tudun ƙirjin Banafsha da ba bra ya haɗe da nasa. Kusan suma ya yi. Wani irin azababben yanayin da bai taɓa jin kansa a ciki ba yake ji. Sake mata nauyinsa ya yi cikin mugunta. Duk da abin da yake ji, bai hana sa ƙarewa fuskanta kallo ba. Tare da kallon cikin idanuwanta ya ce, "Kukan me kike bayan ba kya tsoro? Ko daman ban ce miki za mu haɗe ba har kin manta? Ina dai ni kike jawa tsaki, to zan koya miki hankali. Yacce ake yi wa miji biyayya yanzun nan kuma ba ɓata lokaci. Dan na gama kaman kin jima da watsar da wanda aka koya miki a gida. Idiot." Banafsha duk da nauyinsa da kuma tsoron da take ciki na karya mata wani abu. Amma hakan bai sa bakinta ya mutu ba. Cike da masifa ta ce, "Wallahi baka isa ka saka ni kuka ba. Ka yi kaɗan. Kukan masoyana da nake so nake yi. Kuma ka sani ba tsoron haɗewa da kai nake yi ba. Biyayya kuma wanda ya amsa sunansa miji ake yi wa, ba wanda muke miji ba. Ya rako maza duniya. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Ba abin da zan yi da kai mungu. Kuma ka tashi mini a jikina, don Allah ya isa kake taɓawa. Ni jikina ya fi ƙarfin irinka. Ka tashi, kamun na maka abin da baka yi tsammani ba." Duk maganan da Banafsha ke yi, idanuwanta a kulle yake. Ga tsoron da ya cika ta. Kawai ƙarfin zuciya ne da haushin ACM da take ji. Don maganan ma da ƙyar yake fitowa. ACM murmushin gefen baki ya kuma yi, tare da ɗaukan hannunsa ya ɗaura a goshinta. Kitsonta da ya zubo a kan fuskanta, ya kawar da gashin, yana ƙarewa bakin da ke wannan tsiwon kallo. Yarinyar nan sam ba ta tsoronsa, ta raina sa. Dole ya nuna mata waye shi ko sau ɗaya ne. Tana tare da aurensa, tana faɗin wasu take so. Bari ya raba ta da abin da take taƙama da shi. Maybe za ta san shi ba sa'anta ba ne. A hankali kamar mai raɗa ya ce, "Bari na nuna miki, na fi waɗanda suka amsa sunan namiji amsa suna. Kaɗan kuma da na yi yanzu, idanuwanki zai gane miki. Jikinki kuma zai faɗa miki. Idan na buɗe ƙafafuwanki, sai ki gwada mini kina da ƙarfin da za ki iya hana ni shiga inda na yi niyya. Bari na miki abin da ke baki yi tsammani ba, kamun ke ki mini. Idan na miki ciki, sai ki je, haka na ga mai aurenki a haka." Kamun Banafsha ta yi wani yunƙurin buɗe baki da niyyan ba sa amsa, tuni ya haɗa bakinsu, jikinsa duka na jikinta, ga hannayenta da ya danne da hannayensa, haka ƙafafuwanta. Ba tare da wata damuwa ba, Bunaid ya fara sarrafa harshensa a cikin bakin Banafsha. Duk iyayinta, ko motsi bata iya ta yi ba. Duk motsin da take yi da kanta ko gizau bai yi ba. Cikin ƙwarewa yake shan bakinta ta sigar da ya san ko ita ce dutse, dole ta motso a kan network. Banafsha ta kasa koda motsi, ta girgiza kai, ya ƙi sake mata baki. Ji take ma kamar za ta yi amai. Ga dakewan zuciya, ta ce bai isa ya saka ta kuka ba. Duk hawayen da ke zuwa mata, ƙoƙari take ta maida shi. Don ta rantse ya yi kaɗan ya saka ta kuka. Bunaid kuma yana ɗagowa ya sa haƙorinsa ya yage rigan da ke jikinta. Ji kake ke an yage riga. Daman kuma babu ko bra a jikinta. Yana ido biyu da boobs nata a zuciyarsa, ya sauke numfashi ya ce, "Milky Life." Banafsha kuwa yana yage mata riga ta tsala ihu. Shi kuwa ko a jikinsa. Faɗi take, "Allah ya isa, Allah ya isa, ɗan iska mungu, wallahi sai ka biya ni jikina, kuma baka isa ka mini komai ba wallahi." Bunaid ya yi nisa baya jin kira. Tunda ya shaƙi ƙamshin jikin Banafsha, a rikice ya fara zagaye jikinta da harshensa. Yana wani irin limshe ido, ko abin da take faɗa ma baya saurara. Banafsha Bakinta ya ƙi ya mutu. Duk abin da Binet ke yi ta ƙi yin shiru. Murya na rawa tana masifanta. Wai a haka ƙoƙari take kada ta yi kuka don kar ma ya raina ta. To masu sauraro, bari mu.